بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin, 20 ga watan Zulhijja, shekara 1446 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 16 ga watan Yuni, shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyyina afdalu salatu wa atammu taslim. Ci gaba da karatu na wannan littafin mai suna Adda'u wa Dawa, wanda babban malamin musulunci al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya wallafa. A jiya mun tsaya shafi na 14, kuma yanzu za mu tashi farkon fasali da ke bayani game da dalilai da ke sa a amsa ma addu'arka, a karɓa maka addu'ar da ka yi. Addu'o'in da kake roƙon Allah ya biya maka buƙata, akwai hanyoyi da sharuɗa da ƙa'idoji da sai in sun cika ake karɓa maka addu'arka. To shine abin da za mu yake cewa faslun fi asbabi ijabati du'a, dalilai da ke sa a karɓa addu'a, a amsa addu'a. Wa kathiran ma najidu ad'iyatan da'a biha qaumun fastujiba lahum. So da yawa muna samun addu'o'i waɗanda wannan addu'o'in wasu mutane ne suka roƙi Allah ta wannan hanyar kuma Allah ya karɓa musu. Fa yakunu qad iqtarana bi du'a'i daruratu sahibihi, sai ya zamanto wato akwai abin da ya haɗu da addu'an, shine wannan larura ta shi mai addu'an. Shi mai addu'an akwai wani abin da ya ɗamfari da shi addu'ar da ya yi. Wa iqbalihi ala Allah, da kuma cewa shi mai addu'an ya fuskanci Allah, ma'ana bai ba Allah baya ba, saboda kasantuwan shi ya fuskanci Allah. Aw hasanatan taqaddamat minhu, ko akwai wani aiki kyakkyawa da ya gabata wanda ya yi saboda Allah. Ja'ala Allah subhanahu ijabata da'watihi shukran li hasanatihi. Allah da kanshi ya sanya karɓa addu'ar da ya yi ma wannan bawa, shi da kanshi Allah ya yi godiya ne da wannan kyakkyawan da ya yi. Kamar yanzu a ce ka yi wani aiki na ɗaukaka musulunci, ciyarwa, ɗaukaka addinin musulunci, kamar gina masallaci da dai sauran ayyuka na alheri wanda ka yi domin ba musulunci gudunmawa da ba musulunci kariya da ɗaukaka addinin Allah. To Allah Maɗaukakin sarki godiya da shi zai yi ma shine abin da ka roƙe shi, sai ya amsa ma wannan wato addu'a da kai, roƙon shi da kai, sai ya amsa maka. To shi yasa ka sani, kamar wani yana nan bai da lafiya, yana cikin damuwa, sai ka bayar da wata gudunmawa wanda ya sa ya fita cikin kunci, ko wanda ke son ya biya kuɗin makarantar ɗan shi, ko ya biya wata damuwa da ta dame shi, ko ba abincin da za a ci, ko dai sauran abubuwa dai na alheri wanda ka yi. To Allah dan ya yi maka godiya, sai addu'ar da kai sai ya karɓa maka, ya biya maka wannan buƙatan. Wannan hakan yana faruwa. Aw sadafa du'a waqta ijabatin, ko kayi addu'a sai addu'a ta dace da lokacin karɓa ne, lokacin da Allah ya ware yake karɓa addu'a, kaman tsakanin kiran sallah da ta da iƙama, kaman bayan gama kiran sallah, kaman bayan sallolin nan na farilla baki ɗayansu, kamar lokacin da kake cikin sujjada, kaman tsakiyar dare, kaman bayan farkawa daga bacci, da dai sauran, kaman bayan ka riga ka yi khatma, ka fara karatun Alkur'ani daga Suratul Fatiha har kai khatma ka karanta Suratul Nasi, a wannan lokacin ita ma addu'a tana zama karɓaɓɓiya. Kaman ko kuma wani abu da ka gabatar na ɗa'a, kai man yin ɗa'a ga uwa mahaifiya, kyautatawa a gare ta, ga dai ayyukan nan iri-iri in kai, to idan kai addu'a sai Allah maɗaukin sarki ya amfani da wannan dama don yin godiya a gare ka, sai ya amsa maka addu'an.
Ko abun ya dace da lokacin karɓa addu'a, sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa maka addu'an. Wani dalika, da abin da ya kama da irin wannan, fa ujibat da'awatu, sai aka amsa mai addu'ar da yayi. Fa yazunnu dhannu, mai zato sai yayi zato, anna sirra fi lafzi zalika du'a, cewa wai sirrin ya ɗamfari ne a cikin lafazin da aka yi amfani da shi wurin addu'an. Duk lafazin da za ka yi amfani da shi, in dai babu tsarkin zuciya, mai cin haram ne kai, mai yin miyagun ayyuka ne, Allah ba zai karɓa ba dukkan lafazin. Akwai lafazin da ya kai sunan Allah? Akwai lafazin da ya kai suratul Fatiha? Akwai lafazin da ya kai addu'ar da aka sama daga manzon Allah? To Allah ba zai karɓa ma ba sai in ka cika sharuɗa. Wa ya'khudhu mujarradan an tilka al-umur, wani sai ya ɗauki wannan, shine zaka je ana yawa ce ai ga wurdi, ai ga abu kaza da za a karanta, in an karanta buƙata za ta biya, da irin wannan. A'a, Allah yana duba kyakkyawa da ka gabatar saboda shi, Allah yana duba da'a da kai saboda shi, Allah yana duba taimakon addini da kai da dai sauran abubuwa. Allah yana duba irin yanda ka miƙa gabanka gare shi, ka miƙa rayuwarka gare shi, duk yana kallon wannan. Wanda ko ya karɓi addu'an wa'anda suka tsiraita daga wa'annan al'amuran, allati qaranatu min dalika da'i, wanda suka gwamu ko suka haɗu daga mai wannan addu'an, to sai ka ga ba a samu abin da ake so ba. Wa hadha kama idza ista'mala rajulun dawa'an nafi'an, wannan kaman idan mutum yayi amfani da magani mai amfani, fil waqti alladhi yanbaghi isti'maluhu ala alwajhi alladhi yanbaghi, a lokacin da ya kamata da a yi amfani da maganin, a kuma irin yadda aka siffanta a sha maganin, fantafa bihi, sai shi mai shan maganin ya amfanu. Fa zanna ghayruhu, wani shi sai ya zato, anna istimala hadha dawa, cewa amfani da wannan magani mujarradan shi kadai, kafin ya isa, fi husulil matlub, wurin samun abin da ake nema, kana ghalitan, duk wanda ya ce haka to ya zama mai kuskure. Wa hadha mawdi'un yaghlitu fihi kathirun minan nas, wannan bagire ne wanda da yawa daga cikin mutane suna wato kuskure ta wajen haka, dole sai an duba sharuɗa. Wa min hadha, daga nan ne, annahu qad yattafiqu man yad'u du'aan bitirar, zai iya yiwuwa a samu dacewa wanda yake yin addu'a bitirar, ta halin ya shiga cikin matsi ko ya shiga cikin tsanani, wato ta inda ya shiga cikin tsanani sai ga tsananin da yake, wato shi yanzu ya tarru, yana matsuwa ne na yi addu'a na inda kabrin, a wajen wani kabari, ya je can wajen wani kabari, fa yujabu la, sai ya amsa mishi. Ma'ana ya yi addu'a a wurin kabari, ko da ya addu'a sai aka amsa mishi addu'an. Fa yadhunnu jahilu, jahili sai ya cewa anna sirra, sirrin karɓan addu'an, lil qabri, saboda an yi addu'an wajen kabari ne. Sai kaga wasu suna zuwa wurin kabarin suna addu'a, kaga shikenan an faɗa muguwar hanya kenan, shirka ta tabbata kenan, Allah ya kare mu. Walam ya'lam, bai san cewa ba, anna sirra, sirrin, lil saboda matsuwan ne, wa sadaqan laja ila Allah, da kuma gazgata laɗewa da ya zuwa ga Allah. To fa idza hasala zalika fi baitin min buyutillah, idan haka ya faru a ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, kana afdala, shi yafi, wa habbu ila Allah, kuma hakan yafi soyuwa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wannan wasu daga cikin wato quburiyun suna laɓewa da cewa ai za a iya zuwa wato makabarta ko wajen wani kabarin wani salihi da a yi addu'a, idan an yi addu'an saboda buƙata ta biya. To shi nan al'imam Ibn Qayyim yana faɗi ne cewa idan kaman wani matsi ne ya same ka, kaman kana wurin ne sai wani matsi ya same ka a wurin, kai addu'a sai Allah ya kuɓutar da kai a wurin. To wanda yake cikin jahilci ba zai lura da cewa ai ka shiga cikin wani matsatsi ne ba. Kaman a ce wani abun da wani abu ya taho wanda bai cutar da kai, sai ka nemi tsaron Allah sai Allah ya kare. To wanda yake jahili sai ya tunanin cewa tasirin a wurin kabari ne da kai addu'an shi yasa hakan ya faru, sai ya zamanto bai da fahimtar cewa kai yanzu kana cikin matsi ne, matsatse ne kai, Wanda wannan matsin ya sanya maka wajibcin ka nemi tsarin Allah, kuma ka nema ɗin, sai dai zamanto wurin akwai kabari aka kuma dace. To wanda ya jahilci haka sai ya zaci cewa ai ya kamata ya yi wuri ne na biyan buƙata. Idan mutum na da addu'ar da yake so Allah ya karɓa mai, to ya je wurin da ya addu'a. To kaga a nan ne sai ɓanna ta sami kenan. Kaga ɓanna ta sami kenan a nan irin wannan wato yanayi. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Sai faslun, rabewa, fi shima'i asbabid du'a, game da haɗuwa na dalilan da ke sa a karɓi addu'a. Yace wal ad'iya, yin addu'a, wa ta'awuzat, da kuma neman tsari, bi manzilati silah, ɗaya suke wato da makami, wato suna da matsayi ne irin na makami. Wasila, shi kuma makami, bi daribihi, makami ya danganta da wanda ya riƙe makamin zai yi duka da shi. La bi haddihi faqat, ba kaifin shi ne kadai ba, kaifin shi kadai bai tasiri, tasirin wanda ya riƙe zai yi duka da makamin shine. Wa mata kana silahu silahan tamman, bisan da makami ya zamanto cikakke, la afata fihi, babu aibi tare da shi. Wasa'idu sa'idun qawiyyun, damtse ya zama dantse mai ƙarfi. Wal mani'u mafqudun, abunda zai hana a kai duka da wannan makamin babu shi. Hasalat bihin niqaya fil aduwi, to a nan za a samu wato musibantarwa, ko za ka iya abokin gaba rauni. Mun fahimta ai ko? Wa mata takhallafa wahidun min hadhihi thalatha, wayannan abubuwan uku, idan ko makami ya zamanto yana da aibi, ko kuma dantsan mai bugu ya zama yana da aibi, ko kuma wani abun da ya hana makamin nan ya zarce, kaga babu yanda za a yi a samu tasiri. Shi yasa ya ce takhallafa ta'thir, tasirin da makamin zai yi sai abin ya baya. Fa in kana du'a fi nafsihi ghayra salih, idan addu'an garan shi bata dace ba, aw da'i lam yajma bayna qalbihi wa lisanihi fi du'a, ko shi mai addu'an yana da addu'a ne amma iya bakin ne ke furtawa, amma zuciyar shi bata yadda Allah zai mai ba. Aw kana filla mani'un min al-ijaba, ko kuma akwai wani abin da ya hana Allah ya karɓa mishi, kamar maciyin haram, mashayin haram, mai ɗaura haram. Kaga lam yahsul al-athar, tasirin ba zai tabbata ba saboda wannan dalilin. To dole ne sai an samu cikan wayannan abubuwan. Sai faslun fi du'a wal qadar, wannan fasalin zai yi bayanin addu'a da kuma kaddara. Wa hauna su'alun mashhur, to ga dai tambaya wacce take ta shahara. Wa huwa shine annal mad'uwa bihi, abin da ake addu'an, in kana qad qaddara, idan an riga an kaddara zai same ka, amma kai kana addu'a na kada ya same ka, lam yakun buddun min wuqu'ihi, wanda babu makawa sai ya auku, da habihin abdu, baya ya roƙa wannan abun, aw lam yaɗu, ko bai roƙa ba, wani abu da Allah ya riga ya yi ƙaddaran zaka samu, to ka yi addu'a ko ba ka yi addu'a ba, wa in lam yakun qad qaddara lam yaqa, in dai wannan abun ba a ƙaddarta maka zaka samu ba, ko ka yi addu'an wannan abun ba zai auku ba. Sawa'un, duk ɗaya, salahu abdu, bawa ya roƙi wannan abun, aw lam yas'alu, ko bai roƙa ba. Fa dhanna ta'ifatun, sai wasu ƙungiya ta malamai suka yi zaton sihhata hadha su'al, ingancin wannan roƙon. Fa tarakatu du'a, sai suka ba addu'a. Wa qala, sai suka ce la fa'ida fihi, babu fa'ida cikin shi. To ta yaya za a yi ka san kaddara? Ai kaddara sirri ne, sai in ya auku kake iya sani. Kai dai kawai kai addu'a. Wa haula'i, wa'annan, ma farat jahlihim, tare da zurfin jahilcinsu, wa dalalihim, da kuma ɓatarsu, mutanaqiduna, suna yin tufka da warwara. Fa in ittarada mazhabuhum, idan wannan mazhaba ta su ta dace, la wajaba ta'tilu jami'il asbab. To yanzu abin da ya kamace mu, duk wasu hanyoyi da wasu sharuɗa da ake amfani da su wanda ta sanadiyar su za a samu karɓar addu'a, Duk ya kamata a wofintar da su kenan. Wa yuqalu li ahadihim, sai a ce ma irin su, in kana shibu war rayyu, idan dai koshi da abinci da koshi da ruwa, qad qaddara laka, an kaddarta maka, fala budda min ma babu makawa sai ka koshi da abinci kuma ka koshi da abin sha na ruwa. Akalta, ka ci, aulam ta akul, ko baka ci ba. To ba lalle sai ka ci abinci ba. Yanzu ka kaddara ka ji, in ka ji baka koshi ba, to ba a kaddara ma cin abinci ba. To kada ka yadda wannan lokacin cin abincin ya wuce sai ka ci. Amma an kaddara ma koshi, ka ci baka ci ba, za ka koshi, kai za ka yadda da wannan? Wa in lam yuqaddara, in ba kaddarta su ba, lam yaqa, ba za su taba aukuwa ba. Akalta aw lam ta'kul, ka ci ko baka ci ba. Wa in kana alwaladu qad qaddara lak, in an kaddarta maka za ka haifi ɗa, fala budda minhu, babu makawa sai ka haifi ɗan. Wa ta'ata zawja aw al-ama aw lam tataha, wato kun yi ka tare da ita ma, kun yi kwanciyan aure da matar ko ita baiwar taka ta halal ko ba ku yi ba, za a samu ɗan. To ta ina ɗa zai zo? Wa in lam yuqaddar zalika lam yakun, in ko ba a kaddarta haka ba, ko me zai faru haka ba zai faru. To fala hajata kenan, sai mu ce musu to ai babu buƙata ila tazwiji, zuwa ga yin aure, babu buƙata aure in dai har haka ne, tun dan Allah ya kaddarta ma ɗa, ka yi aure ba kai aure za ka samu. To na menene za ka yi aure ka jawo ɗawainiya ka ajiye? Sannan wata sirri, babu buƙata ma kuma ka aje sadaka, dan Allah ya kaddarta ma za ka haihu, ka aje mata ko ka aje sadaka, baka aje ba za ka samu. To ba fa'idan ka aje su kai ta wahala, wahalun majaran da dai sauran ire-iren wato haka. Kamar mutum ne ya ɗaga sanda sai ya buga maka, ko da kai ƙuro za ka kai shi, ko za ka ɗauki mataki karama, ko za ka kai shi ƙara, sai ce ban Allah baka yi imani ba ne ba, ba ai ba wannan ba ƙaddara ka ce ba, Allah ya ƙaddara ma sai an buge ka da sanda, aka ce za ka ɗauki mataki. Kun san mafi yawancin abubuwan ma haka suke ginuwa ko? Kana fita sai yaro zo na ganganci a anguwa ya kaɗe muku yara. In ya kaɗe muku yara, in wani ya taso zai fara, sai ya ce baka da imani, yanzu ba kaddara ne Allah ya rubuta maka haka ba. To sai ga wata ran yayi, in yayi a nan anguwan sai ya je wata anguwa ma yayi. Ko kana tafiya a mota sai wani ya zo garam ya bige maka mota. In ya bige maka mota sai a ce haba wallahi kafi ƙarfin abin ba, kama kafi ƙarfin abin. Shi da yake baya baya yana dan gungura mashin, ka ce sai ya biya ka, ai kafi ƙarfin abin. Kuma kai da kai imani ya ba kaddara ka bace ba, ai shi yasa ma ka biyo nan titin. Shi yasa fa yanzu bayan kana tafiya da mota, an ka ga mutum na ganganci akan ƙaramin abun hawa kaman keke ko mashin, to kai baya baya. In kai kusa da shi kawai sai a ce ai sai ka kai shi asibiti, a ce ai kai kusa da shi sai ka kai shi asibiti na wannan. To duk wannan abubuwan na ɗabi'un Hausa su suka jagwalgwala abubuwa. Duk wayannan abubuwan da ka gani, za a zo a yi ɓanna sai a ce a batta a haka, sai Allah ne ya kawo. To da ana hukunci, ɗauka a yi hukunci, to da an samu sauƙi a abubuwa da dama. A yi hukunci, a yi mutum horo. Inda ana yin horo, to da an yi abubuwa, da an kiyaye abubuwa da dama. Yanzu kaga idan ka tafi ƙasashen Turawa, sai ka karya ƙa'ida ta traffic sai an cika tara. Ba ruwansu da wai wata damuwa ce yasa ka manta ka wuce, ta ce to ba damuwa, nan gaba sai ka kiyaye. In kana tuƙi duk damuwa ka ajiye, ya zamanto cewa tuƙin za ka yi, in ka taho kai concentration akan tuƙin. Amma yanzu mu ƙa'ida ce sai ka biya. To duk shi yasa sai ga cewa an tafi ana ta yin abin a natse. In mutum ya taho yana tafiya tun daga nesa, dama ai yana kallon fuskar ka ta inda duk ka taho kana kallo, sai mutum ya tafi a natse. In ya ga alaman green ya wuce, in ya ga alaman ja ya tsaya. Kaga duk wannan sai ga ana tafiya lafiya lau, domin wani yayo ta kudu, wani yayo ta arewa, wani yayo ta gabas, wani yayo ta yamma. In aka ce za a yi breaking wayannan abubuwan, me kuke tunanin zai faru? Ai za a yi ta bubbuge mutane kenan. To mu sai ya zamanto cewa duk wannan abubuwan duk ba mu amfani da su, shi yasa kaga wahala ta yawa. Yana daga cikin dalilai kaga wahalhalu sun yawa. Mutum yana ji bai da taya mai kyau, ya ɗauki fasinja a yi tafiya, ko yana ji mota ba a ɗaure ta ba da kyau, ba ta ɗauru ba, ƙafan bai ɗauru da kyau ba, ya ɗauki fasinja da yawa a tafi, ana cikin tafiya taya ba ta fice ta yi daji.
Nan zai ta kame kame da sauransu, ya je ko dai ya hamɓarar da mutane, a samu asarar dukiya ko a samu asarar rayuka. Duk ga su nan iri-iri, ga su nan iri-iri da suke ta faruwa. To duk irin wayannan abubuwan ne.
Aka je hawa kasa hawa na ɗan tsaye ko hanya.
Ka gani? To duk suna daga cikin duk irin wayannan abubuwan da ake na wannan sakacin da ake. Ya sani bai da taya kuma ya ce zai kama hanya ya yi tafiya can taya ta fashe, a zo ko da ya asarar dukiya ko ya asarar rayuka, ko kai ma da kake gefe a goge ka ma ta shafe ka. Kai da kanka ka zo wucewa ne, kai kana ka cika ka'ida, ko birki ba za a kula da birki da kyau ba, babu birki isasshe mai kyau kuma a hawa hanya. Ko ya san motan akwai wata larura da ke tare da ita, ba a yi maganin wannan ciwon ba, a ci gaba da tafiya, a zo kuma a samu matsala. Kuna cikin tafiya a yi ta tsayawa. Kamar wani lokaci Allah ya taimake mu, wato akwai tafiyar da na yi ta ƙarshe zuwa Nijar, ai muka zo tun ƙarfe 3 muka taso daga Sokoto, wato ba mu muka kawo Zamfara ba sai kusan ƙarfe 9 na dare. Daga Sokoto fa zuwa Zamfara, mota ba kyau. Kuma da in mu daga cikin ma sharrin, wai daga cikin sharri har akwai inda ma muka tafi ma mai ya kare, sai da muka gungura mota. Saboda Allah, daga Sokoto zuwa Zamfara ba wai ba mai, aka yi magana wai ai man ne ya kare. Su kuma wasu mutane suka ce to tun da haka kuka ce, ko dai ku gudu ku bar motan a nan ko kuma ku ta turawa. Wato wani ikon Allah da dai muka yi ta addu'a, wallahi sai gashi ana ta hasko mu cikin daji, can daji sai ga wata irin dogon torchlight ana ta hasko mu. To haka dai muka yi ta turi gudu gudu dai muka dai wuce nan wurin hatsarin. Ana cikin tafiya kuma can wani wuri ya balle, ya balle a daidai ƙauyen, muka ga mutane a rikice, yan banga sun yi kawai. Sai muka samu labari aka ce ai bai wuce awa ɗaya ba yanzu an shiga da mutane daji, saboda kaga yan banga za su mu kuma gashi sai da muka yi awa ɗaya a wurin. To kalla irin hatsari. To da irin wannan, to duk wannan yana daga cikin irin abubuwan duk da ake yi. To shi yasa wannan ƙasan ta fa da ku gani, rikice wanda ta yi fa da ka gani ya wuce duk da kuke tunani. Allah dai muke roƙo ya kawo mana gyara, ya kawo mana waɗanda suke tsayawa 'yan siyasa, Allah ya kawo na kirki. Tun dai suna canzawa, mun yi sa'a ma cewa duk bayan shekara 4 za a sake zaɓe, ko da dai an yi banga-banga, an yi babakere, iyakan shekara 8 ne za a samu canji. To muna ta addu'a Allah ya kawo na kirki, a share waɗanda suke bola marasa amfani. Allah ya kawo mana da duk bola marasa amfani, mara wanda ba alheri tare da su, Allah ya kawo mana da su. Allah ya kawo mana na kirki, Allah ya mana maganin irin wannan. To shi yasa da ka gani abubuwan sun yawa fiye da inda ake tunani. Allah ya kare. To wannan kenan ko. Shi yasa wani ne da yayi sata, ya yi sata lokacin Umar bin Khattab, a kawo shi aka ce to ai hukunci tun da yayi sata yanke mai hannu za a yi. Sai ce to Allah ne fa ya kaddara yayi satan shi ne. Sai Umar dan Khattab ya ce wai mu Allah ne ya kaddara za mu yanke ma hannu, duk sai a tafi a haka. Allah ya kaddara ka yi sata, mu ma ya kaddara za mu yanke ma hannu, shikenan. Wanne ne ba a yi ba kenan? Kai ka yi, mu ma kuma za mu yi. Kaga hakan aka yi, aka yanke mishi hannu ko. Yanzu kaga gobe wani ba zai kasada ya je ya yi sata ban an to sai ya ce yanzu ku ba ku yarda da kaddara ba, ba Allah ne ya kaddara zan yi satan ba na yi. Kaga ba za mu yarda da wannan ba. Allah ya kare. Fa hal yaqulu hadha aqilun aw adami? Shin mai hankali zai faɗi wannan ko ɗan adam zai faɗi haka? Kamar kana zaune kawai sai mutum ya zo, kamar sai mutum ya zo misali ya sa kafa ya harbe ka a ciki, in kai magana sai ce wallahi kaddara ce. Mai hankali zai faɗi wannan ko ɗan adam? Bal hayawanul bahim, kai dabba ma mafturun ala mubasharatil asbab, shi kan shi dabba ya san cewa yanda rayuwar shi take gudana akwai hanyoyi da yake bi har ya samu, allati biha qiwamuhu wa hayatu, wanda da su ne yake tsayuwa yake kuma rayuwa. Shi yasa zaka ga zaki ya fita nema, duk dabbobi sai sun fita nema, sun yi dako, sun yi tafiya ta sanda, sun je wurin da ake haɗu ake shan ruwa ko wajen da ake kiwo, su bi duk ƙa'idojin da za su bi na abin da zai musu sauƙi.
Su fasa taro, sai sun ga wanda ya ware, wacce ta ware ita kaɗai, sai su ƙure mata gudu har su samu abinci, sannan su koma. Kaga da haka suke yi. To fal hayawanatu, dabbobi, aqalu, sun fi hankali, wa afhamu, sun fi fahimta, min haula'i alladhina hum kal an'ami, daga irin wa'annan da suke kaman dabbobi. Bal hum adallu sabila, a'a ma sun fi bacewa ma, hanyar su da suka ɗauko ta fi zama ɓatacciya. Wata kayansa ba'aduhum, wasu kuma daga cikinsu sun yi da'awan cewa su masu hankali ne. Wa qala, sai irin wa'annan ɗin suka ce, al-ishghalu bid-du'a, a shigalta da addu'a, min babu ta'abbudil mahdi, wannan wato wani babi ne na ibada tsantsa. Kuma yin hakan yusibu Allahu alaihi, idan mutum ya shagala da yin addu'a, Allah zai ba shi lada. Ma'ana yusibu Allahu alaihi da'i, Allah zai ba mai addu'an wato lada, min ghairi an yakuna lahu ta'sirun fil matlubi bi wajhin ma, ba tare da an samu wani tasiri ga abin da yake nema ba ko ta yaya. Wala farqa inda hadha al mutakayyis, babu bambanci wurin wannan mai da'awan cewa shi mai hankali ne, bainar du'a, tsakanin addu'a, wa bainal imsaki anhu, da kuma kamewa a ƙi addu'an, bil qalbi, a cikin zuciya, wal lisani, da kuma harshe, fi ta'thiri, wurin tasiri, fi husulil matlub, wurin tabbatan abin da ake nema, wartibatu du'a indahum bihi, sannan kuma alaka ko ɗamfaruwan addu'a a wurin su da shi, kartibatu sukut, kamar wato ɗamfaruwa ne na shiru, wala farqa, babu kuma bambanci. Wayannan kuma su abin da suka tafi kenan. To shi yasa wannan sai ka sa hankali. Akwai mutanen da sun ɗauki irin wannan fikiran, zaka ji sun ce, to ai abin ma ba sai an yi addu'a ba, ai Allah yana sane da halin da muke ciki, ba ma sai mun yi addu'a ba, zai yi mana duk abin da ake so. To kaga duk wannan irin wannan hanyar ce. Mun fahimta ai ko? Yawwa, addu'an tana tasiri, ita ce ma addu'a ita ce. Wa qalat ta'ifatun ukhra akyas min haula, wasu ƙungiyoyin kuma na daban sai suka ce, wanda su sun fi wayannan hankali, bali du'a, a ita addu'a, alamatun, alama ce, mujarradatan, wacce take ta tsiraita, nasaba Allah subhanahu, Allah ya kafa ita addu'a, amaratan, a matsayin alama, ala qada'il haja, akan biyan buƙata. Sun ce ita addu'an a dai ta domin alama ce da Allah ya kafa ta akan cewa zai biya buƙata. To fa mata wuffiqa al-abdu lid-du'a, a duk lokacin da aka yi bawa ga mankatar wajen yin addu'a, kana zalika alamatan lahu, wannan addu'ar da yayi wata alama ce a gare shi, wa amara, kuma alama ce har ila yau, ala anna hajatahu qad qudiyat, akan cewa buƙatar shi an biya. Wa hada, wannan magana, idza ra'aita ghaiman aswada baridan, idan ka ga wato me yake da suna girgije baki kuma mai sanyi, fi zamanin shita'i, a zamanin hunturu, fa inna zalika dalilin, wannan wato dalili ne, wa alamatun, kuma alama ne, ala annahu yumtiru, cewa zai saukar da ruwa. Qalu, sai suka ce, wa haka za hukumu ta'ati ma'a thawab, wannan shine hukuncin ayyuka na da'a tare da samun lada, wal kufur, da kuma kafirci, wal ma'asi, da ayyukan sabo, ma al iqab, tare da tabbatan azaba. Su ma din wal kufur wal ma'asi, kafirci da ayyukan sabo, ma al iqab, tare da uquba da ake yi, hiya amaratun mahba, su ma alamomi mai tsantsa, li wuqu'i thawabi wal iqab, ga wanda yayi aiki na daidai zai samu lada, wanda kuma yayi aiki na laifi zai samu zunubi. Li'annaha asbabun lahu, domin dalilai ne ga haka. Wa hakaza indahum al-kasru ma al-inkisar, haka nan a wurin su wato karewa tare da wato karyuwa, wal harqu, da ƙuna, ma al-ihraq, tare da ƙonewa, wal izhaq, da kuma wato kenan mai gagarawa, ma al tare da kisa. Laysa shay'un min dalika sababan albatta, dukkaninsu ba wani dalili ne da yake a yanke za a ce in an yi shi za a sami kisa ba. To kenan a wurin sun ga wani zai danne wani, sai ta gagara wuka a wuyan wani, idan ya kashe shi ba za su amfane shi da cewa an yi kisan ganganci ba kenan, dan za su ce ai maganan yin kisa, kisan dai Mutuwar dai ta faru ne domin ba dalili ne na rai ya fita ba, gagarawa zai zama towa dalili na fitar rai. Wannan mai hankali ba zai faɗi wannan ba. Wala irtibata bainahu wa bain ma yatarattabu alaihi, babu kuma alaka a tsakanin shi da abin da ya jeru, illa bi mujarrad al-iqtiran, sai dai kawai a ce tsiraitaccen haɗuwa, na ta'asiri sababi, ba wai tasiri na sababi ba. Wa khalafu bi dhalika al-hiss wal aql, wannan sun saba ma hankali ta wannan maganar za su yi, wa shar'a, sun saba ma shari'a, wal fitra, kuma sun saba ma halittar da aka yi mana, wasa'ir tawa'iful uqala, da sauran ma wato ƙungiyoyi na masu hankali. Bal adhaku alaihimul uqala, su kansu sun sa masu hankali dariya akan wannan wato magana da suka yi. Wannan wato kaman wani bayani ne da su wa'yancan suka ɗauki hanya ta falsafa, shine shi ma sai ya ɗauko musu ɗin duk dai game da addu'a. Yana so ya nuna mana cewa addu'a fa ita ce komai. To su kuma wa'annan sai suke neman su ɗamfara hakan da abin da ya shafi ƙaddara. Kaga ta inda za a dakushe ka kenan, sai ka zamanto cewa baka addu'a, ka ce to ai ni ban sani ba, Allah ya kaddara zan yi kuɗi ko ba zan yi kuɗi ba, to ba ma buƙatan in roki Allah ya min arziki, dan in ya kaddara ni mai kuɗi ne zan yi kuɗin, in ya kaddara ni mai arziki ne zan yi arzikin, to ina buƙatar sai na roki Allah ya min arziki a nan duniya? To sai mu ce in haka ne, to in Allah ya kaddara kai dan aljanna ne, ai kai dan aljanna ne, to ina buƙatar kai sallah da sauransu, ai duk sai ka bari. Sai mu ce mishi haka shi ma. To kaga dai irin wayannan wato abubuwa kenan na soki burutsu wanda ba su da tushe. Allah ya kare mu. To lokaci ya riga yayi, za mu tsaya a nan, sai idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba insha Allah.